Can't believe this. I don't know what to say. Wato jama'a, kun san yadda ake ku ga mutum ya zama terror ko mara tsoro, ko in ce dan ta'adda ko tawaye, idan yana cikin wani society, wasu mutane waɗanda yake girmama kowa, yake ladabi da biyayya, yake bai wa kowa girmansa, amma waɗannan mutanen ba su gani ba, sai su ɗauki karan tsana sai su jefa masa. Saboda haka idan abin yayi yawa ya gaji, kawai sai ka ga ya yi backfiring, kawai ya dawo shi ma ya zama kawai eya ne kawai, kamar yadda kowa yake gani shi shege ne, shi ma sai ji shege ne. Kamar mage ne, in kana bin mage za ka ga tana ja da baya tana, amma daga sanda ta ji bayan ta ya taɓa bango, to dawo maka za ta yi, ko a mutu ko a rai. Mutumin da na sani Bangis da ba shi da bakin da zai yi rashin kunya ko kuma zai faɗi wani abu da ke zuciyarsa, har kun kai shi bangon da yau gashi ya fito yana faɗa muku abin da ke ransa, kun dame shi. Alhamdulillah, ni tun da raina yau ya shaide ni, zaman da muka yi da shi, alhamdulillah, ni na ci ribarta. Ko yau na bar duniya, tsakanin alakata da shi na san cewa na bar wannan mai kyau. Bangis idan mutum ne da baya ni yana girmama ni, baya min rashin kunya, ban san wani ba, hannu ma baya bani idan za mu gaisa, amma sai da wasu mutane suka shiga tsakani suka raba, ko kuma ce suka sa wani abu a zuciyarsa wanda yake ganin cewa ni ɗin nan haushinsa nake ji, baƙin ciki nake ji da shi, ba me da me da me da me. Alhamdulillah, yau an waye gari kun ji kunya, gashi ya fito yana faɗa muku wane ne Adamu Zango. Kuma na tabbatar da cewa na rantse da hurumatul dini wal Qur'an, kafin bar duniya, ɗaya bayan ɗaya daga cikin mutanen da na bai gudunmawa suka yi mai da shi wani abu daban, su ma irin wannan za su fito su faɗa wa duniya gaskiya, ba kamar yadda ake faɗa wa duniya ake kallo na ba. In Allah ya yarda lokaci zai zo, don ita gaskiya da ƙarya, duk wanda ka shuka, ko kana da rai ko bayan ranka, zai bayyana. So gara mu riƙa shuka alkhairi, mu riƙa shuka gaskiya, mu zauna da junan mu tsakani da Allah, babu wani raba ɗaya biyu. In zauna da kai, ai Bangis, a Bangis ai saboda yana da murya zai kawo min kuɗi, bari in yi promoting ɗin sa. No, shi ya sani da kuɗi na da lafiya ta da lokaci na na yi na bashi daidai gwargwadon iko na. So akwai stage ɗin ya riga ya Bangis ya kai stage ɗin da shi ma yanzu ya samu ɗaukaka, so yana buƙatan ya pushing kansa da kansa. Iyaka ni kawai idan ɗan man fetur ɗinsa ya ɗan yi ƙasan, ɗan ƙara masa ya ƙara gaba, shikenan. To alhamdulillah, I'm proud of you, Bangis. Kuma yau waɗanda suka kai dai kasan su ne, ban san su ba, waɗanda suka gaya maka abubuwa a kaina, yau gashi Allah ya kawo lokacin da ka gane, kuma har ka fito kake faɗa duniya wane ne ni. Na sani cewa mutum ne Bangis wanda in ma bai saba da kai ba ma ba za ka ji ba, ba zai magana guda ɗaya da za ka ma fahimta ko wani abu ba, saboda ba shi da hayaniya kawai a cikin. Amma idan ya san ka, za ka yi sai in ya fara surutu ma, ya fara ma abin dariya ma, sai ka ji cewa kana jin kana ƙaunarsa. So da haka shawara nake bai wa 'yan uwana baki ɗaya, maza da mata na cikin masana'anta ta na Kannywood baki ɗaya, ba za ka hana kowa ya ra'ayinsa ba, amma ku riƙa zama mutane masu, ya zan putting ɗin shi ne, masu godiya da duk gudunmawan da ɗaya daga cikin masana'antar ya ba ku. Wato a cikin masana'antar mu akwai mutum ɗaya da zai iya ɗauko ki daga wajen iyayenki da su zaki fim, ya ɗauko ki ya kawo ki cikin masana'antar, sai ya haɗa ki da misali, let me put it this way, ya haɗa ki da Aminu Ala, ya ce fim za ta yi, Aminu Ala ya karɓe ki, sai Aminu Ala ya baki dukkanin gudunmawan da ya kamata, duniya sai ta san ki. So amma a ƙa'ida ko a gaskiyar magana, idan za ki kira sunan mutum na farko wanda za ki ba credit ke ba, wannan mutumin da ya fara ɗauko ki ya kaɗa ki da Aminu Ala shine mutum na farko da za ki fara godewa kafin ki godewa shi kanshi Aminu Ala.
Sannan bayan Aminu Alan za ki haɗu da produsoshi, daraktoci waɗanda suka baki gudunmawa. To ki sani cewa fa duk waɗannan produsoshin mutanen arziki ne da suka baki gudunmawa. Bai kamata ki raina ɗaya daga cikinsu ba, bai kamata ka raina ɗaya daga cikinsu ba. Ya kamata kowa ka faɗa alkhairi a kansa, abin da ya maka. Kada ka faɗa abin da wani ya faɗa maka a kansa, kada ka faɗa abin da bai aikata a kanka ba. Kada ki faɗi kuma abin da bai aikata a kanki ba. So amma za ka iya zuwa ka ɗauko mutum ya ɗauko ya kawo ka, amma a wayi gari sai ka ga wani kama shi kama raina shi. In ya zo ya ma guri, wane kaza, a wane shi ya kaza, ashe kana nan. No, wannan ba tarbiyya ba ce. Hakan na ba mu shawara mu riƙe junanmu tsakani da Allah, mu bai junanmu gudunmawa, mu daina ɓata sunan junanmu saboda wani personal interest ɗinmu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma duk wanda Bangis sai magana a kansu ɗin nan, ni ban san su ba gaskiya. Kawai dai kamar da na ji wai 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 wai, wallahi ban san ko ɗaya daga cikin wanda ya shiga tsakanina da shi ba. Kawai dai na san an shiga tsakanina da shi. So ina ba ku shawara da kuma ku tuba. Wannan harkar baƙin cikin da me da shauransu bai kamata ba, saboda kun ga kun sa yaro a cikin matsala wanda yanzu gashi har ya fara fitowa, shi ma yana faɗan abin da yake cikin zuciyarsa, ya fara daina tsoron ma. Ku kun sani cewa kafin in dai kun ga Bangis ya fito social media ya yi magana, to akan waƙarsa ne ko wani abu zai fita rana kaza ko ya faɗi wani abu, amma ba za ku ji ya yi wani abu zage-zage ba. Da haka mu kiyaye, mu daina takura yaran su riƙa zama suna fara rashin kunya, don takuran nan shine. Na gode.